Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘'yan uwa masu sauraro. To yau ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Dr. Nawwara.
Kana akan aurensa shi da Nawwara, sai ce min yi wai Nawwara ta ce ba za ta aure shi ba. A lokacin da na je wajenka don mu tattauna, aka shaida min ka yi magana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ka yi magana, amma tun da ka zo sai a yi ta ta ƙare a san yadda za a. Daɗin Nawwara ya yi shiru sannan ya ce, ai Nawwara a yanzu tana Nijar, amma insha Allah a nan wajen zan kirawo ta a waya ta dawo gida ko kuma in ji ta bakinta, don ni ma mahaifiyata ta je Nijar ɗin don su taho ta ƙi tahowa. Ringing na farko Nawwara ta ɗauka a lokacin suna hira da 'yar yayar mahaifinta mai suna Ashantu, don tun da na je muke matuƙar shiri da ita. Ashantu ce ta miƙo min wayata na ɗauka, ganin mahaifina ne a kan layi na ɗauka da sauri na ce, ina wuni Daddy? Amsawa ya cikin jin daɗin muryar 'yar tashi ya fara faɗa mata duk tattaunawarsu da Alhaji Hussein. Shiru ta don daɗin nata ya famo mata sabon mikin da ya fara gogewa kwana biyu. Kin yi shiru Nawwara, ke muke jira. Daddy ka yi haƙuri a bar wannan maganar, na haƙura da Khalil na ma manta da shi, don Allah a bar magana. To shikenan daughter, ki gaida su Hajiya da Alhajin wato yayan shi. To a nan dai daɗin Nawwara ya shaida Alhaji Hussein maganar Nawwara da Khalil babu ita, sannan ya mishi fatan alkhairi a auren shi. Sannan ya tafi. Alhaji Hussein ya ji babu daɗi da ya yi sanadiyyar ruguza aure, amma babu yadda zai, haka Allah ya tsara. To fa a ɗan waɗannan tsakanin ne fa abubuwa da yawa sun faru. Na ɗaya, tarewar Amisha a gidan Barista Khalil. Na biyu kuma shine ƙulla soyayya tsakanin Dr. Saif da Rabi'atu wato ƙanwar Barista Khalil. Na uku kuma an mayar da auren Yarima Jalal da Dr. Nawwara. Yadda abin ya faru kuwa shine tun zuwan Yarima Jalal Nijar ya je gidan da ya ga Nawwara ta shiga. A ranar da ta zo washe gari shi kuma ya je gidan. Zuwan farko da ya bai sami ganin Nawwara ba, amma lallai ya yi babban katari don kuwa ya haɗu da yayan mahaifin Nawwara. A lokacin ya fito zai tafi ofis, shi ma Jalal har ya shiga motar shi sai kuma ya danna wa baban Nawwara hon. Don haka ya tsaya. Shi kuma Jalal ya fito daga cikin motar. To bayan sun gaisa ne Jalal bai ɓoye mishi komai ba, amma ya ɓoye mishi cewa ya zo gidan sarauta ne. Ya yi mishi bayanin kanshi har auren Nawwara da ya yi suka rabu har da ɗansu ɗaya. Shiru Abba ya sannan ya ce, gaskiya wannan maganar ba tawa ba ce, ta Nawwara ce, domin kuwa a yanzu ba mu da ikon aura wa Nawwara wanda muke so sai abin da take so. Don haka ina baka shawara ka zo ku gana, idan har kun daidaita shi kenan. Daga nan suka yi sallama ya tafi, yana mamakin hali irin na Jalal, yana matsayin Yarima amma babu ruwan shi da girman kai ko kaɗan. Gaskiya yaron ya yi mishi sosai, babu ruwan shi. Washe gari da wuri su Nawwara suka shirya don tafiyar da za su yi zuwa gidan Emirate wato gidan sarauta, don mamansu Ashantu 'yar gidan sarauta ce, don babanta yana da sarauta mai girma a nan cikin garinsu. Yau kuma ana wata hidima ce babba a gidan sarauta. Za a yi hidimar ne saboda zuwan jikan sarki wato Yarima Jalal, don tun tashin Jalal sau ɗaya ya taɓa zuwa Nijar, sai yau da Allah ya kawo shi sanadiyyar Nawwara. Don haka ta umarci su Ashantu da Nawwara za su raka ta gidan sarautar. Wani lace suka saka ja mai ratsin golden, riga da siket mai kyau, don jiya Hajiya Maryam ta amso su a wajen ɗinki. Sosai ya amshe su, musamman ma Nawwara wacce a yanzu ta yi wata irin ƙiba musamman daga hips ɗinta yadda ya fito ɗas-ɗas gwanin ban sha'awa. Ta yi wani haske sosai don samun kulawar da take. Kai abin dai sai wanda ya gani. Masha Allah Nawwara ta ringa faɗa a zuciyarta da suka iso cikin gidan sarautar. Hajiya Maryam bata sha wahala wajen shiga gidan ba, don gidan kamar gidansu ne, don ko da sha'ani ake a gidan suna da shiyarsu a cikin gidan. Sosai gaban Nawwara ya faɗi ganin Fulani a gidan, har hakan ya kasa ɓoyuwa a cikin zuciyarta, har ta furta Hajiya Maryam, sannan bata ɓoye mata komai ba a game da dangantakarsu da Fulani, mahaifiyar Jalal. Sosai Hajiya Maryam ta yi mamaki suka gaisa da Fulani, tana juyowa ta ga Nawwara, ta ce, Nawwara ke ce kuwa? Shiru Nawwara ta yi ta kasa cewa komai, har yanzu haushin Fulani take ji na yadda ta rufe idonta ta ci mata mutunci a kan son ɗanta. Da sauri Fulani ta ja hannun Nawwara cikin ɗaki suka zauna bakin gadon Fulani ta ce, Nawwara, na ji matuƙar kunya da na ganki, amma ina mai neman yafiyarki a game da abin da ya faru, amma har yanzu ba na ganin laifin Jalal. Da sauri na kalle ta amma ban ce komai ba. Ina mamakin irin halin Fulani na san na son ɗanta ƙiri-ƙiri. Sai na jiyo tana cewa, Nawwara, Jalal yana da laifi a waje ɗaya. Na saurin yanke hukunci, sannan son ki ya rufe mai idanu, bai ji bai gani.
Son ki shine ya saka yake zargin ki, amma daga baya ya gane kuskurensa. Dama na bari ne a gama wannan walimar sai mu je in baki haƙuri da kaina. Nawwara, mu 'ya'yan sarauta wasunmu suna da girman kai, amma ba ganin ido ba, mu ba mu da girman kai kwata-kwata. Nan dai Fulani ta bawa Nawwara labarin komai akan zargin da Nawwara take yi wa Jalal da kuma zargin da Jalal yake yi mata. Shiru na yi kawai, wasu zafafan hawaye suna sauko min na tausayin kaina da kuma Jalal. Allah ya sani ko da na rabu da shi a baya ban manta da shi ba, dan ya so ni ya tarairaye ni, mahaifiyarsa ma ta so ni. Kawai dai dama ɗan adam ajizi ne. Bayan mun fito ne Hajiya Maryam ta ringa tsokana ta wai na ga surukata na ƙyale su. Sosai aka yi bidiri mai kyau. Aka yi addu'o'i, Jalal ya yi kyau cikin manyan kaya na 'ya'yan sarauta. Sai satar kallonsa nake yadda ya rame kamar ba Yarima na ba. Abin tausayi, abin mamakin da na gani ne ya saka ni buɗe baki ganin Junior da na ɗana kusa da baban shi ya sha shaddarsa kamar ta ƙara fitowa shi da mahaifinsa. Dariya ce ta kubce min, na ji wani irin farin ciki a raina ganin ɗana. Daman haka ɗa yake a cikin zuciyar mahaifansa. Cikin falon da muka fito ɗazun na shiga, hankalina ya tashi sosai ganin Yarima. Wani tsohon son shi ne ya wanzu a cikin zuciyata. Na rufe idanuna ina tuno rayuwarmu ta baya. Ina cikin wannan tunanin na ji wani sanyi yana ratsa ni. Ga wani irin ƙamshi mai daɗi da yake tashi wanda kamar a da na san shi. Da sauri na buɗe idanuna na ga Jalal tsaye a kaina riƙe da Junior, sai murmushi suke min su dukkansu. Da sauri na tashi na rungume su sosai kamar za a ƙwace min su. Jalal kuwa shi ma ya rungume ni yana shaƙar ƙamshinsa, ƙamshin Nawwararsa. Ina son ki Nawwara, ke ce farin ciki na, ke ce muradina. Uwar ‘'ya'yana kuma maman Yarima. Da sauri ni ma na ce ina son ka Yarima na, uban ‘'ya'yana. Tafi muka ji a bayan mu rap rap rap. Kakan Yarima ne, sai kuma Hajiya Maryam da Fulani. Kakan Yarima ya ji daɗin daidaituwa tsakanin jikansa da Nawwara. Bayan mun fito daga gidan ne muka shiga wani lungu da zai kai mu garden ɗin gidan. Na ji an janyo ni cikin wani ƙaton ɗaki wanda ya gaji da haɗuwa. Yarima na gani daga shi sai boxer da singlet. Na sha kunu sannan na ce, wai Yarima meye hakan ne? Da sauri ya saka hannunsa kan ɗan ƙaramin bakina ya ce, daga yau na hana wannan sunan, a nemar min wani. Shi ma ya sha mur yana kallo na. Dariya ce ta kubce min na ce, jibi don Allah, ƙato da kai kana shagwaɓa, sai ka ce wani jiniyo. Ai ban ankara ba na ji ya sure ni sai cikin babban ɗakinsa wanda ya gaji da haɗuwa. Bai zame da ni ko ina ba sai kan faffaɗan gadonsa na alfarma. Firgigit na yi na tashi tsaye, ƙafafuna suna harhaɗewa saboda yadda Yarima ya rungume ni. Sai da na ji wani mugun shock ya kama ni, don ba na son mu taka hukuncin Allah. Don Allah Yarima ka bar ni in tafi gida. Na yo hanyar fitowa daga cikin ɗakin. Da sauri ya biyo ni ta baya ya rungume ni. Yana shaƙar ƙamshin jikina. Ya ce, Nawwara, matuƙar baki canza min sunana ba, to ba za ki bar wannan wajen ba. My handsome. Kamar daga sama ya ji Nawwara ta faɗi wannan sunan. Ai bai san sanda ya rungume Nawwara ba, yana juyi da ita a cikin ɗakin. Can kuma ya sauke ni, duk jikinsa ya yi sanyi ya ce, Nawwara, har yanzu ni mai laifi ne a wajenki. Na zarge ki da abin da ba ki da masaniya a kan shi. Haƙiƙa kuma kishinki ne ya rufe min ido. Ban tsaya iya nan ba sai da na sake ki na karɓe miki ɗanki. Ɗan da ban sha wahalarsa ba, ke ce kika sha wahalarsa tun daga cikinsa har haihuwarsa wacce ta zo miki da matsalolin rayuwa. Don Allah Nawwara ki yafe min don Allah. Ya tsuguna a ƙasa idanuwansa suna kallon nawa. Ni ma da sauri na tsuguna na kamo hannayensa na ce, haba handsome ɗina kuma uban jiniyo ɗina, ni na yafe maka, ni ma ka yafe min zargin da nake maka don Allah. Nan dai muka yafe wa junanmu, sai kuma na ji my handsome ɗina ya ce, Nawwara gobe nake son a mayar da aurenmu. Da sauri na dafe ƙirji na ce, haba abban jiniyo, ka bari mana mu koma gida can. Da sauri shi ma ya ce, salon wani ya ganki ya biyo ki? In dai har kina so na to ba za ki ƙi aure na ba. My handsome, ina son ka kuma ina son mu mayar da aurenmu ko don son da muke yi wa junanmu kuma ko don jiniyo ɗinmu. Amma abin da ya sa na ce mu koma gida saboda iyayenmu. Ka ga mahaifana ba su san me ke faruwa ba. Na faɗi hakan cikin rawar murya dan na ga yadda ran shi ya fara ɓaci. Daman kuma Yarima akwai saurin fushi. A can cikin gida kuwa neman mu ake ta yi lungu da saƙo. Hankulan mutane sun yo kanmu, kowa neman mu yake. Sai can Fulani ta ce, ina Yarima? Shi ma aka neme shi ba a gan shi ba. Don haka kai tsaye ta ce a je sashinsa. Ana zuwa kuwa sai ga Yarima da Nawwara. Duk wasu abubuwan da suka tattauna su Fulani duk sun ji. Don haka ba su san da mutane ba ma a ɗakin.
Sai kuwa Hajiya Maryam ta ce, "Ai Nawwara, iyayenki ba za su ƙi yarda ki mayar da aurenki ba. Don haka mu mun yarda ni da kawunki don mun isa mu aurar da ke." Da sauri na juyo jin muryar Hajiya Maryam, kunya da nadamar zaman ɗakin Yarima suka baibaye ni. Jiniyo yana hannun Fulani sai wutsul-wutsul yake yana son zuwa wajenmu. Da sauri Fulani ta sake shi da ‘'yar tafiyar da ya fara yi ya biyo bango a hankali, duk mutanen suna kallon sa su ga inda zai je. Sai gashi ya lallaɓo jikina ya kwanta yana ta shinshina ni. 'Yan cikin ɗakin har da mai hawaye, ni ma da kaina sai da na yi hawaye saboda tausayin ɗanmu da ma mu kanmu. Da sauri Yarima ya rungumo mu gabaki ɗaya, abin tausayi. Washe gari da wuri aka mayar da aurenmu ni da my handsome ɗina kuma uban Jiniyo ɗina, bisa goyon bayan da na bayar don babu wanda ya yi min dole. Ni da kaina na yarda. Bayan an mayar da auren namu na dinga kuka sosai. Abin mamaki, a ranar sai ga umma na da su Yanyala har da Fatu matar babana don ta haihu ‘ya mace yarinya kamar mu ɗaya. Murna sosai na dinga yi, na ɗauka iyayena za su yi min faɗa akan abin da na yi, sai na ga nasiha ma suke yi min har da mahaifina akan wai in manta da komai in rungumi mijina da kuma ɗana. Ranar mun ga rawar kai a wajen Yarima don duk abin da ake yi baya kunyar zama kusa da ni. Kuma wani ikon Allah ranar Jiniyo ya ƙi yarda da kowa sai ni. To ni ma ɗin dama hakan nake so. Sai yanzu na yadda ba ƙaramin son ahalina nake ba, wato Yarima da gudan ɗana Yarima. Kuma an saka nan da sati 2 zan tare bayan mun koma gida Najeriya. Sosai ake kula da ni a Nijar don Fulani wata shahararriyar mai gyaran jiki ta ɗauko a nan Nijar ɗin, aka bani waje a cikin gidan aka shiga bani gyaran jiki tare da wasu abubuwa na tsarki daban na sha daban. Babu yadda Yarima ya iya, dolensa ya bar ni don Fulani ta faɗa mai komai kuma ta ce dolensa ya bari a gama komai. Dolensa ya yarda, amma har 'yan rama ya yi. Ranar Juma'a aka shirya fita fati wanda ya amsa sunansa fati. Fulani ce ta shirya komai don ta ce yanzu Yarima zai yi aure. Shi ma mahaifinta sarki ya shirya hawa irin nasu na buzaye, abin dai sai wanda ya gani. Hawan aka fara yi, Jiniyo da mahaifinsa sun sha kyau, kayansu iri ɗaya, irin kayan sarakai mai kalar golden da fari suka yi. Sun yi kyau kamar ka ɗauke su saboda kyau da kuma burgewa. Tare suka yi hawa da mahaifin Fulani, hawan da ya tara sarakuna daban-daban, abin dai sai masha Allah. Shi da kanshi Yarima hawan ya burge sa, sai murmushi yake yana gode wa Allah. Washe gari ya kasance Juma'a, a ranar fati kowa na gidan Yarima Jalal ne ya ɗauki nauyin yi masa gown ta fita fati, sai Fulani ta ɗauki na manya irinsu. Na 'yan mata blue da white, blue ɗin golden blue ne sai fari, wow, abin sai wanda ya gani. Sai manyan lace ne fari da green, shi ma golden grape ne suka yi gwaggwaro da shi, sai ashobe. Su kuwa amarya da ango farin kaya ne suka sa da golden mai ruwan yellow, shi ma Jiniyo wata ɗanyar shadda ya saka golden mai shegen kyau da tsada. Abin dai sai wanda ya gani, masha Allah. 5 p.m. 5 na yamma aka fito zuwa wajen fati, kowa gwanin sha'awa, ga kaya iri ɗaya har ɗinki, takalmi dai kowa ya saka nashi, amma duk kusan iri ɗaya ne masu blue da white, wato 'yan matan sai suka saka farin takalmi, wasu kuma blue da farar jaka Air Force, manya ma wasu green ɗin takalmi wasu kuma fari. Fulani da mama mahaifiyar Nawwara kaya iri ɗaya suka saka, ash ɗin lace da fari, ash ɗin golden ne sai farin takalmi da Air Force. Cas cas kowa ya fito gwanin sha'awa. Taro ya yi taro, ga dangin Nawwara ga na Yarima Jalal na Najeriya da na Nijar. Ƙasa biyu sun haɗu, kowa yana ji da kansa. Kowa ya hakimce akan fararen kujeru da aka zuba a wakeken wajen wanda ya gaji da haɗuwa. 'Yan mata suna ta selfie suna 'yan rawarsu da waƙar da aka saka mai suna "Wayyo Allah mamana, wayyo Allah mamana." Taushin kiɗan da sanyin wajen gwanin ban sha'awa. Amarya Dr. Nawwara da ango Yarima Jalal suna can ana gyara su ana kimtsa su. Kai hatta Jiniyo sai da aka ɗauko masu gyara shi. Sai ƙarfe 7 na dare sannan aka gama shirya amarya da ango har ma da ɗansu Yarima Khalil, abin gwanin ban sha'awa. Wow, amarya na hango Dr. Nawwara ta yi wani mugun kyau, tuni na wuce don ɗaukar ta hoto saboda kyan da ta yi, babu makawa Yarima sai ya nemi hanyar gidansu ya rasa. Nawwara tana shiga motar Yarima Jalal ya rufe motar ruf. Ya haɗe ta a faffaɗan ƙirjinsa mai taushi.
Da kuma ƙayatarwa. Saurin buɗe ido Nawwara ta yi tana nuna mishi direba, amma shi ko a jikinsa. Ya yi saurin haɗe bakinsu waje ɗaya. Nawwara fa ta fara tsorata sosai, ta fara neman hanyar guduwa. Ai da sauri ya ƙara cafko ta yana fitar da wani irin numfashi mai wuyar fita. Ya fara magana a hankali cikin sanyi ya ce, "Nawwara." Sai da abin ya kusa bawa Nawwara dariya ganin yadda yake fitar da numfashi, amma sai ta matse ta juya tana kallon sa yayin da motarsa ta shilla kan wani titi mai kyau da tsari. Ina yi wa Allah godiya, Fulani kuma Gimbiya Nawwara, da Allah ya mallaka min ke a karo na biyu. Babu wayona, babu dabarata, kuma har yanzu ina mai ƙara neman yafiyarki akan duk abin da ya faru a baya. Ya tsare ni da idanuwansa masu saka ni a wani hali. Saurin riƙe hannunsa ne sannan na ce, "Allah ya taimake ka kuma Allah ya baka nasara. Ni baka taɓa yi min komai ba, idan ma ka yi min to ni dai na yafe maka. Allah ya yafe mana baki ɗaya." Wani kallo ne mai cike da so da ƙaunar juna Yarima ya shiga aika wa Nawwara. Ta yi saurin kawar da kanta, shi kuwa ji yake kamar ya maida ta cikinsa tsabar so da ƙaunarta. Ya wani lumshe idanunsa yana tuno first night ɗinsu da za su yi yanzu, yana hango irin kulawar da zai ba wa Nawwararsa da kuma ɗansa Yarima Khalil. Har suka je wajen hannayensu na maƙale da junansu. Tsigar jikin Nawwara sai tashi take saboda tsabar haɗuwa da jikinta yayi na tsume-tsume irin nasu na buzaye. Suna zuwa direban ya ce, "Allah ya taimake ka, mun zo." Sai da ya daɗe sannan ya ce, "Okay," kamar wani mai bacci. Ko da na tashi zan fita, ya yi saurin riƙo ni ya buɗe ƙofar da ƙafarsa. Idanunsa sun yi jawur har sai da suka so ba wa Nawwara tsoro da ganinsu. Ji ta yi gabaki ɗaya an rungume ta, ta lafe a ƙirjinta, ta saƙalo hannayenta farare ƙal waɗanda suka sha kyakkyawan lalle ja.
Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye.
Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta, za ta dawwamar da zamanmu har abada.
To ina jinki, wace irin shawara ce wannan?
So nake ka ƙara aure.
Ni da ne miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba.
Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba mu. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta.
Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi. Dan na fi ƙaunar ki fiye da kowace mace a duniya.
Hatsabibiya ƙauracciyar makira.
Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa?
Ku biyo mu a wannan shahararren littafi Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green.
Mu kasance da mu da ku a kan YouTube channel ɗinmu, wato Labarina Hausa Novel, domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya. Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum masu kallonmu da kuma sauraronmu. Yau ma ga mu ɗauke da sabon saƙo zuwa gare ku. Saƙo ne mai cike da ban al'ajabi, ban tausayi, ban mamaki da kuma rikitar da ƙwaƙwalwa. Wai shin dama akwai masu irin wannan hali a duniya? Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa? To yau ga mu da wani sabo zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, wato Facaloli.
Kai, ina ma a ce ba irin wannan zaman ake ba.
Zama ne da ya fi zaman kishiya da kishiyarta.
Domin wannan zama na facaloli yakan rarraba kan 'ya'ya kuma ya lalata musu tarbiyya. Daga ƙarshe ya haifar da rashin ganin girman juna.
Facaloli kenan. Za ku sha mamaki a wannan littafi.
Mu kasance da mu da ku akan YouTube channel ɗinmu, wato Labari Na Hausa Novels. Ku shiga ku yi mana subscribing domin sauraron
Ƙayataccen littafin Hausa
daga Ummu Mahir.
Mrs. Green.
Facaloli.